والشكر على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘yan uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Huɗubar mu ta yau tana bayani ne game da wasiyar Alƙur'ani da kuma riƙo da Alƙur'ani da aiki da Alƙur'ani da karanta Alƙur'ani. Godiya ta tabbatar ma Allah wannan da ya muna ladabi ta hanyar karanta Alƙur'ani, ya shirya da mu a wasu ɗabi'u na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda suke masu girma, ya jagorantar da mu zuwa ga wasu manya-manyan ɗabi'u, makarimul akhlaq, ta hanyar wa'azi da kuma hikima. Ya ku bayan Allah, Allah maɗaukakin sarki ya faɗi cikin Alƙur'ani mai girma, ka ba bayina labari, lalle ni mai yawan gafara nake, sannan kuma mai jin ƙai nake. Allah yana da yawan gafara ga wanda ya yi laihi, sannan yana yawan yahewa ga masu yin tuba. Sannan ya ce a sanar da ku kuma lalle azabata mai raɗaɗi ce, kuma azabata ina yin ta ga waɗanda suka mutu suna saba mini. A wata aya Allah maɗaukakin sarki yana cewa lalle wannan Alƙur'ani yana shiryar da mutane ga abin da yake mahi daidaita, abin da yake mahi kyau, abin da yake wanda yake miƙaƙƙe. Sannan wannan Alƙur'ani shina bushara ga masu imani waɗannan da suke aikata aiki na ƙwarai, lalle suna da lada, lada mai girma, lada babba. Ya ku musulmi, ku sani Allah bai fifita ku ba akan sauran al'umma, aka ce ku wannan al'umma kun hi kowace al'umma. Allah bai fifita addinin ku ba akan sauran addinai. Allah ya yi muku wannan saboda mu'ujizar Alƙur'ani. Allah ya yi muku wannan saboda ayoyin Alƙur'ani. Allah ya yi muku wannan saboda kuna sa Alƙur'ani gabanku kuna karatunsa. Shi ne sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Alƙur'anu shafi'un mushaffa'un. Shi Alƙur'ani mai neman ceto ne kuma za a ba shi ceto, wa mahilun musaddaqun, kuma Alƙur'ani wanda ya shimfiɗa gaskiya ne. Man ja'alahu amamahu qadahu ila aljanna. Duk wanda ya sanya Qur'ani gaba nai yana yawan karanta shi, Alƙur'ani nan zai ja shi zuwa ga aljanna. Wa man ja'alahu wara'a zahari, wanda ya sanya Alƙur'ani bayan bansa, saqahu ila nari, Alƙur'ani zai gargada shi zuwa ga wuta. Allah ya kare mu. Ya ku bayan Allah, wannan Alƙur'ani Allah madaukakin sarki ya sanya shi gaba gare ku don ya zamo jagora a nan duniya zuwa ga samun arziki da samun 'yanci. A ranar alkiyama kuma ya jagorance ku zuwa ga samun wata irin gafara da kuma neman yarda daga wajen Allah maɗaukakin sarki. Amma idan kuka san wannan Alƙur'ani bayan banku, to wannan Alƙur'ani zai gargaɗa ku zuwa ga ƙasƙanci a nan duniya da tozarci da talauci, kuma a ranar alkiyama kuma ya kai ku zuwa ga maramin halaka da kuma ramin wuta. Allah ya kare mu. Ya ku bayan Allah, Alƙur'ani shine constitution ɗin musulmi. Alƙur'ani shine ya shinye da adalci a kowane zamani da kowane lokaci. Lalle gaban Alƙur'ani babu ɓanna, babu bayan Alƙur'ani babu ɓanna. Alƙur'ani sabkakke ne daga wajen Ubangiji mai rahama wanda yake da hikima kuma abin godiya. Ku sani littafin Allah yana umurtar mutane da yin adalci. Alƙur'ani yana umurtar mutane da kyautata ma jama'a. Alƙur'ani shina umurtar mutane da bada abubuwa ga waɗanda suke masu rauni. Alƙur'ani shina umurtar mu da kyautata ma makwabta. Alƙur'ani shina hanin mu daga alfahasha, abubuwa waɗanda suke ba su da kyawu, da kuma abubuwan da Allah ya kama, kuma Alƙur'ani na hana mu daga zalunci. Wanda ya abotaki Alƙur'ani, to Alƙur'ani zai zamo ceto ranar tashin alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Alƙur'ani zai ceci mai karatunsa, za a yi masa tuwahi, a yi masa jiki na matsayin mutum, ya zo ya yi tsaye ya ce, "Ni ce suratul Baqara, ni ce suratul Ali Imran, ni ce surar rakin da kake karatu a nan duniya." Alƙur'ani zai zamo sanadiyar cetonka akan kana karatunsa. Alƙur'ani yana kwaɗaitar da mutane akan abotaka da mutanen kirki, sannan shina tsoratar da mutane game da abotaka da ashraru, su ne kaskantattu. Alƙur'ani yana umurtar mu da wa uwayen mu da'a. Alƙur'ani shina umurtar mu da wa uwayen mu da'a ko da iyayen nan sun zamo kafirai. Kamar yadda mai wani littafi risala yake cewa, wa min al-fara'id, yana daga cikin farilloli, birrul walidaini, wa uwa da uba da'a, wa in kana fasiqaini aw mushrikain, ko da sun zamo fasikai su biyu, uwa da uba, ko sun zamo kafirai, wajibi ne idan iyayenka na, wajibi ne kai musu da'a. Alƙur'ani yana umurtar haɗa mu gaba ɗaya wuri guda domin mu zama masu kyautata ma iyayenmu, sannan kuma mu lura ya mu ma'abuta hankula. Ya ku bayan Allah, ku sani na rantse muku da Allah, liwaɗi ba zai bayyana cikin al'umma ba, namiji da namiji su ji shawa tsakankaninsu, ko mace da mace su ji shawa tsakankaninsu, maɗigo kenan. Hakanan zina ba za ta yaɗu ba cikin al'umma, hakanan shan giya ba zai yaɗu ba cikin al'umma, hakanan caca ba zai yaɗu ba cikin al'umma, da kuma cin kuɗin riban banki, ma'ana kuɗin ruwa da ake amsawa ga banki, ma'ana bashin banki ba zai yawa ba cikin al'umma. Hakanan tauye ma'auni da tauye sikeli, face Allah ya watsa tsadar rayuwa.
Wannan halin da muke ciki kenan. Wannan abubuwa da muka waɗi guda bakwai su jawo mana tsadar rayuwa. Sai haka mutane suna cewa ai an sassafta gumi, gumi ya sassafta, ai gumi an rage kuɗi dai. Ba ka gane an rage kuɗi sai ka ce ka ga naira 70 na aka rage ko naira 80 ko naira 100. Ba har yanzu bai koma yadda yake a da ba. Har yanzu bai koma yadda yake a da ba. Don haka bai komawa yadda yake a da sai mun gyara waɗanga matsaloli da malam yanzu ya jero muna. Na farko shine yawaita liwaɗi cikin al'umma wa mu wa mu a cikin shiya, a cimma mutum ya yi liwaɗi. Akwai wanda an hakama ma sun yi liwaɗi, tsohon ya yi shekara 70, guda yana liwaɗi da shi, guda na riƙe da dala'ilu yana bayan sa yana liwaɗi da shi, an bashi wani lakani don su yi tsahi don su yi shirka. Irin waɗannan wawaye da ke aikata wasu abubuwa na saƙon Allah, ga zina da matan aure, akwai layi sukutum gaba ɗaya, an ce duk wanda ka gani nan wurin mata aure ce kuma zina take yi, kuma wasu mazan su sun sani. Don kana ganin ana kawo maka wani abu cikin gida, kai ba kai ka saye shi ba, ba kai ka mallake shi ba, kuma kaga an kawo ma shi cikin gida, babu wani mataki wanda ka ɗauka. Kwanakin baya na ba da labari wata ɗaliba da ni kora makaranta, na kore ta akan tana daɗewa ba su zo makaranta ba, har ta kawo bakin kowa ta sake dawa ta ce malam ya kamata ka bincike ni misa ni batuwa makaranta. Ni ce eh gaskiya ne, lalle ke min ke tunatar da ni. To menene yasa baki tuwa makaranta? Ta ce malam mijina aikin mesin yake yi, yana ayyuka na wahala, to yanzu babu aiki. Gina za ka samu sumunti 6,500, ga yashi na ƴar kurkura ba ta sayuwa, ga mesin, ga lebara, ko a'a ta yara za ka yi ka ba su abinci da kuma abin da ya sha ɓangaren magungunan su da sauransu. Ta ce don haka bai da aikin yi, ni ka shiga gidan makwabta ina biɗan wanki da guga a bani, sai na tara in yi wanki in yi guga a bani kuɗi, in bashi kuɗi ya je ya so mana masara ko ya so mana shinkafa ɗan marahon, mu zo mu dagala mu ci da ni da ɗiyana, ɗiyana biyu tare da shi. Malam shine sa wani lokaci in na kare wannan aiki ko da na haƙariya na wahala na gaji ban iya zuwa makaranta. Na ce to da kuɗin wata da latti duk na yahe miki, duk lokacin da ke samu dama ki shigo makaranta a karantar da ke karatu saboda Allah. Daidai wannan lokaci aka samu wata mata ta ƙare abinci, mijinta ya ci ya ƙoshi, yana son cin abincin, take cewa wani, sai ga tana zubar da hawaye, wani ka yahe mini, ka yahe mini laifukan da ni ma. Yace menene ki? Ko mina na ma ki ke na yahe miki. Sai ce tace to wallahi abincin ga da kace wani nije ni ba jikina yayi zina da ni, yayi badala da ni, shine sani samu wadan kuɗi ni zo ni kawo ni dafa wannan abinci, kuma gashi nan kana ce na yahe miki, ki je ki ci gaba da yin zina, ni na amince miki. Hadhihi musiba. Wagga kaga yanzu aiki ta kai na ƙarhi, tana aiki don ta ci da mijinta, aikin kuma ana kawo mata wanki da guga. Kaga jikinta ne tabbasuwa, amma ta motsa shi ta hanyar bidan halat, ita ko wannan ta ba da jikinta ta hanyar badala, kuma mijin ya amince mata saboda musiba. Waɗannan ayyukan da bawayen mu ke aikatawa a cikin gari da sauran unguwoyi da sauran lungunoni da sako-sako, Allah ba zai jaye muna waɗannan matsala ba, don manzon Allah bai kore, ya riga ya faɗi khamsin bi khamsin, abu biyar sun haɗu da abu biyar. Daga cikin su manzon Allah ya ce zina ba za ta yaɗu ba cikin al'umma da alfahasha na liwaɗi, face Allah ya yaɗa mutuwa, Allah kuma ya kawo tsadar rayuwa kamar da halin da muke ciki. Ba wani abu yanzu wanda za ka saye kana da garantin ka saye shi, ka koma ka cimma waɗannan kuɗin, kana ji kana gani da haka an buga waya a ƙara mata taliyan nan kuɗi. Akwai wanda ne ta sayan taliya gare shi ya ce mallam ka ɗan saye da yawa, ina ɗan jin kunya ka, kana ɗan kwastoma na haƙi, ka saye da yawa don ina ganin gobe za ta ƙara kuɗi. Taliyoyin ga sunan ciki santa santa ya kakkafa, amma shi ka bani shawara in saye da yawa don gobe za ta ƙara kuɗi, ba ƙaro ta yayi ba wajen sawowa, a'a yanzu zai buga waya ko abugo mai waya, ai abu ya ƙara, sai ka ji ya ce ma yaron sa a ƙara kaza, a ƙara kaza, a ƙara kaza. Tsadan ma ka rasa wace iri ce, ni ake son a zamo, wace dukiya ce ake son a tara, ni ake son a koma cikin al'umma. Da ƙarshe rayuwar al'umma annabi shekara 60 zuwa 70, kaɗan ne ke tsallake 80, in mutum ya kai 100 ma cikin shi zuwa aka ana gaishe shi. Babu iri ne, kila ya yi kama kun ya wuce jikoki saboda ya tsuha, komi bai iya yi gaba ɗaya, rayuwa ce ta zamo arzalil umur. Shekara 80 zuwa 100 su ne mafi yawan haya. To kadiba yan al'umma annabi Nuhu, akwai wanda ya mutu shekara 400, mata ce ina ce ta aza kuka, ta ce annabi Nuhu alaihi salam ka roƙa mini Allah ya kashe dana bai tamna ba bai kulla ba, miyan na kashe shi shekara 400 yana ɗan jariri. Annabi Nuhu alaihi salam ya kalle ta ce ah yanzu shekara ta 400 yaro, ta ce ƙwarai, ya ce to ki je ki yi hankuri, akwai wata al'umma da za a yi, al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yan kaɗan ne tsohi cikin su wanda suka tsufa su ne masu shekara 60 zuwa 70, kuma su ne mafi yawa ake karɓar rayuwarsu. Ta ce to mutane ne, ce eh ƙwarai. To cikin hikimar da Allah ya kawo mu ba mu da shekaru da yawa, sai ya ba mu watan Ramadana, cikin watan Ramadana sai ya ba mu Lailatul Qadri khairun min alf Fi shahari, in ka yi ibada cikinsa, sai wanda ya shekara 84 da wata 6 yana ibada kullum, bai tsaya ba, bai sallabe ba, bai tsakata ba, sannan a baka lada daidai da kai da kai dace da wannan dare. Idan ka same shi so 10 ko ka same so 15, sai a ce 84 so 10. Kaga ba ƙaramin shekaru na ba. Hisabin da za a yi ma da ɗan shekara 700 da kai ɗan shekara 60, duk lokaci guda za ku haɗuwa kotun Allah. Allah shi muku hisabi. Allah bai diban shekaru, aiki za a aunawa. Wa man ya'mal misqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal misqala dharratin sharran yarahu. Sai aka baka Lailatul Qadr, sai zamo in dare yayi kana tashi kana yawan nafilfili, kana karanta Qur'ani, kana istighfari, kana salati, sai a hada ka da shekarun da ya shekara 800. Kai ga ka shekara 50 kan mutu, amma kuma ga ibada da ka samu albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ku bayan Allah, da mutane sun yawaita lewaɗi a cikin al'umma, suka yawaita zina, suka yawaita cin kuɗi da ruwa, suka yawaita yin caca. Yanzu ka diba ha gani, za ka ga matasa sun hisu 10 sun yi da'ira. Akwai inda ni gito ni sallama, sun hisu 10, kowa na da waya ana online, babu wanda ya ji ni. Sai da ni bugi wani, sai ce a waya akan kalla, akan kalla. Sai ce an yi sallama, ya kamata ku amsa sallama. Wato kowane daga cikin su nan yana riƙe da waya, shina nan shina danne dannen wata caca ce ake yi cikin waya wanda ake samun kuɗi. Wannan duk yanzu al'umma matasan mu sun koma cikin wannan bala'i. Muna addu'a Allah ya kare al'ummar mu. Ya ku bayan Allah, idan mutane suka yawaita yin waɗannan fasadi, to zina za ta yaɗu. In zina ta yaɗu, to sai Allah ya kawo tsadar rayuwa, ya watsa bala'u'uka da curutan da mutane ba su ma san su ba. Al'umma da suka gabata ba su yi irin waɗannan curuta ba. Ai da an yi rashin lafiyar nan, duk wanda rashin lafiyar da kuma gani, Turawa sun canza musu sunan naki, diabetes, a ce hawan jini, hawan ƙwaƙwalwa, a ce kila ciwon koda, ciwon kaza, ciwon kaza, duk suna da turanci da aka aza. Duk mutanen da suna da su. Amma misa Allah ya takaita musu waɗannan abubuwa? Saboda da ana da kunya, da ana da tsoron Allah, da an san mutunci, da an san kima, an san komi. Hatta da aure za ka biɗa, in ka zo ka yi magana da yarinya ba ka sake dawa gidansu. Amma yanzu ka diba gani, mutum na ka biɗa ɗiyarka, in ba ka yi anniya ma gaba ɗaya bakin gambu zai laɓe. Kai ka shigo, in ba anniya ba ka shige ba ka ma gane ba. Ita ko mina ka Allah tana nan tsaye. A yi ta hira har ƙarfe 12, kar mai minar za a tattauna. Da an wuce minti 30 ana magana, a ƙarya za ta shiga. Ƙarya. Wai akwai wani layi da aka saye da kai da ita. Wannan layin wai ba a gaba ɗaya kai ɗaya da ita, shi da kai da ita ɗaya wannan layi. Ko yi ta waya mallan a wara wai tun ƙarfe 1 wai sai ƙarfe 4. Mutane babu salati, babu sallah. A yi ta waya ta ƙarya, kai ta zuƙa mata ƙarya. Akwai wanda ya bada labarin cewa mallan ni in ina waya gaba ɗaya ba a sai in ta yin sakaci. Don haka karawa nake in wanga kunne yayi ziza ni gaji in kara ga wannan. Kuna ce to tafsiri na haka yi mata? Ko menene karatun Qur'ani haka son ta yi muraja ko menene? Duk abin da zaka magana wanda ya wuce minti 30, ƙarya zai biyo baya. Ƙarya zai biyo baya. Kuma aure da kai, in kai aure kai ƙarya, ni an wani tasiri tunda suna nan tare da kai, ƙarya za ta bayyana gare ka. Ya ku bayan Allah, al'umma ba za su yawaita wato abubuwa na muke da suna sabon Allah ga hili. Mutum ya yi sabon Allah ya zo ya faɗi. Manzo sa sama ya ce kullu ummati mu'afun illa al-mujahirin. Dukkanin al'umma ta za a yahe musu zunubansu bancin masu bayyana da sabo. Ka yi sabon Allah da daddare, Allah babu wanda ya gani, babu wanda ya sani, babu wanda ya san ka aikata wannan sabo, amma sai ka hito ga hili ka bayyana sabon na, ai wallahi jiya na yi kaza tare da wani, na yi kaza tare da wani. Akwai wanda ya zo wai shi kalwani ne, ya zo ya cimma Alhaji ya kawo mai wasu hotunoni, mata ta yana zaune. Matan na zaune, shi kuma shina nan shina gwada masa, yana ce kai wanga hili gwamnati ma da ta so ta ba da wannan hili, wallahi tallahi sai da an ka lallabe ta tace a'a, tunda Alhaji ya fara magana shi ya kamata a ba wannan hili. Wannan hilin da yake magana bazawara yake nuhi. Sai ya ɗauko wani hoto kuma yana ta gwagwada, ita tana can zaune amma shi Alhaji na zaune, shi kuma dillalin minahikan Allah shi ma shina nan zaune. Ana nan ana ta waton jan hankalin ita uwar gidan, ana rudar da ita ta ga hilin laki Alhaji sai da gidaddaji, kai lalle wanga gida lalle to hawa nawa ne? In ce hawa huɗu ne. Ai Alhaji kaga yanzu misali ita uwar gida Allah ya taimake ta saboda duk abubuwan gadon ta na hake yi. Ashe duk hotunonin budare ne da zawarin ne aka gwada mai na lalata da ya kamata shi. An kare ita za tashi, shi ya tashi, sai hotunan suka haɗo ga ƙasa gaba ɗaya. Kuma da hoton suka haɗo sai suka bayyana ga hili gaba ɗaya, duk mata na. Ya kallai shi dillalin, shi ma Alhaji ya kallai ga uwar gida zaune, ita ko ta ce ta ɗobo musu ruwa, sai ta ɗobo ruwan sai ta yi tsaye, ta ga hotunan sun haɗu. Sai ɗaya Alhaji ya ce ah kai ka gane ka lalle karan mutane wallahi. Yanzu ni ina aikin alheri dole ne sai ka kawo mini waɗanda ne kawo aikin alheri in gane su? Kwashe hotunan ka Allah kai musu, ai ba dole ba ne sai na san waɗanda ne kawo alheri, ni ina yin abuna saboda Allah. Sai ya juya waɗanda hotunan da an kawo an gani, wai a'a marayu ne waɗanda ba su da hali ne an kawo hotunonin su wai ya gani. Asiriyar tunu.
Sai ɗaya ce, Alhaji, to ka san abubuwa, saboda ni amana ka bani, yanzu in ban kawo ma hotunonin gaba ka gani, kana aza in ka bani kuɗin ga in kai musu marayun ga, kana aza can su nake yi. Amma Alhaji, in na yi kuskure a yahe mai. Sai tattara hotunonin, sai kama hanyar ti. Wa Allah aka son a wawai. Ku ji ba kissa da aka kawo shekaran jiya, mutum ne ya ga an mutu, aboki ne ya mutu. Abokin ya mutu, sai ya hada da abokinsa, ya ce mai, ya hada da wata mata, ce Allah ki ce kina biya ce bashi. Aka ce nawa aka biya? Ta ce 600,000. 600,000 miki sai san mai. Ta ce eh, lalle wuri kaza lokacin da muka kasuwanci. Sai ta waɗi wani abu da in ta waɗi ba a ganewa, domin an san lalle yana wannan sana'a. Sai ɗaya ɗayan suka ce to Alisa 600,000 a bata. An ka bata 600,000, sai ta zo ta kawo mashi abokin. Tana ba abokin kuɗi, sai ɗaya ɗauki 40,000 ya bata. Kuɗin marayu ya ɗauki 40,000 ya bata. Yana bata 40,000, sai ta kasa kwana da daddare, kwana kasa. Yanzu ita zaluncin ya kai har marayu ta ka amsa kuɗinsu. Kai, lalle kahirci ya yawa. Kwana kasa ɗaukar, sai yana wayewa, sai ta zo ta same ta ce, Alhaji, ya ce ni kan wanga bala'i yayi mai yawa, kuɗin da ka bani 40,000, don Allah amsa su, ka haɗa in kana iyawa ka mai da kuɗin nan, ni wallahi ban iya cin haram. Alhaji ce kai, amma dai kan yarinya ke bani mamaki, ke sai wani abu ce. Ya ce bala'in da nake yayi wanga ƙarami na cikin bala'ukan da nake. Da sahi Allah ya mai rasuwa. Da sahe abin ya faru, ta mai san mai 40,000 din da sahe. Ashe tsakankani ne da abokin kwana biyu na, sai da sahe sai rasu. To shi na sai ta tahi wajen wani malami cikin malamanmu, take tambaya ta ita mi an matsayinta. Sai ce to Allah ya miki mahita tun yanzu. Shi yanzu ya ce can ya haɗu da aboki ne ga aikin da ya aikata. Yanzu ke Allah ya miki mahita, mahitar da Allah ya miki, ki je ki samu 600,000 nan, don ke kice kina biya ce bashi, kuma ke aka lisa ma kuɗin aka ba, kuma ke Allah zai wa hisabi a waɗannan kuɗi na alkiyama, shi ko zai haɗu da aikin da ya aikata. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. وارض الله عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وأنا معهم برحمتك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقوموا.